أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya wanda muka saba kawo muku tare da babban bakonmu ko da yaushe, shine Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna muku barka da zuwa.
Barka da ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu wuce cikin shirin kai tsaye. Kamar yadda in ana biye da mu a shirye-shiryenmu da suka gabata, Dakta da ya mana bayani kan abubuwa daban-daban masu amfani gare mu da wayar da kai gare mu. Misali kamar abin da ya shafi asibiti, inda ya kamata asibiti ya kasance tun farko wajen gina shi, da rabe-raben ayyukan da ke cikinsa, ma'ana aikin likita da aikin masu jinya da dai sauransu. Har muka gangaro kan abin da ya shafi abubuwa na abinci haka da sauransu, na abincin da ya dace da mata musamman masu juna biyu, da abincin da ya dace da yara, da yadda dai kiwon lafiyarsu zai kasance. Ma'ana ta ya za mu kiwaci lafiyar ƙananan yara da kuma mata masu juna biyu, musamman saboda abin da suke ɗauke da shi. To a yanzu baya ga waɗanda muka ji, za mu ɗan koma baya kaɗan don kammala wani bincike ko in ce wani bayani da Dakta ya ɗauko bai kammala ba, kuma yanzu ya ga ya dace ko kuma aka tunatar da shi cewa ya kamata ya kammala wannan kafin a shiga wani abin daban. Wannan daga gare ku ne masu kallon mu, kuma muna godiya da wannan tunatarwa da kuka yi da kasancewar ku tare da shirye-shiryen mu. Mun gode ƙwarai da gaske bisa wannan tunatarwa da aka yi wa likita kan cewa ya kammala wani bahasi da ya ɗauko ko wani bayani da ya ɗauko kafin ya tsallaka wani. To wannan bayani ɗin shine abin da ya shafi shi likita, ai, shi ya shafi asibiti kansa. Ma'ana bayan da Dakta ya mana bayani kan abin da ya shafi shi kansa asibiti ina ya kamata ya kasance da kuma rabe-raben ayyukan da ke cikin asibitin, to sai bai yi bayani kan wa yake da haƙƙin gudanar da shi asibitin ba, misali wajen ɗaukan ma'aikata da abin da ya shafi wannan. To wannan muna godiya bisa tunatarwa da kuka yi mana cewa ya kamata shi ma wannan a wayarwa da mutane kai a kansa, kuma a yi bayani daidai gwargwado don mutane su san yadda abin yake, kamar yadda shi ne fatanmu kuma shi ne abin da muke ƙoƙarin isarwa gare ku masu kallon mu. To likita, na dawo gare ka.
Na'am.
Za mu ɗora daga ita wannan tunatarwa ɗin da aka ko kuma wannan bayani da aka yi. A baya mana bayani kan abin da ya shafi shi asibiti da yadda ya kamata ya kasance.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan muka gangaro kan ayyukan shi asibiti ɗin.
Asibiti, na'am.
Menene aikin likita, meye aikin mai jinya, meye aikin abin da ya shafi tsaro, tsafta, irin wannan abubuwa daban-daban an yi bayani.
Tsafta da su, na'am. Haka ne.
Har ma abin da ya shafi jin daɗin su ma'aikata da kuma masu jinya da haƙƙoƙin ma'aikata da haƙƙoƙin masu jinya, duk wannan dai ya gabata.
Ma'aikata. Na'am. Na'am.
To abu wanda ba a bayani a kansa masu kallon mu kuma suka tunatar da mu, muna godiya sosai ƙwarai da gaske akan wannan tunatarwa da suka yi, shine shi abin da ya shafi gudanar da asibitin a wuyan wa yake?
Na'am.
Shin a wuyan likita yake ko gwamnati ko kuma su ma'aikata? Sannan shi gudanarwa dai ya haɗa abubuwa daban-daban kamar yadda aka sani, abin da ya shafi hatta ɗaukan ma'aikata irin haka.
Daban-daban ƙwarai kuwa.
To ban san ta ina za a faro shi wannan bayani ɗin ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Watan kamar yadda kowa ya sani, kaman abin da a ce mutum ne.
Alaikum assalam. Na.
Shi mutum yana buƙatar abu uku.
Haka.
Yana buƙatar na farko, yana buƙatar misali yana buƙatar likita. Saboda in bai da lafiya ya samu wanda zai duba shi.
Eh. Haka.
Shi likita shine zai duba shi ga inda ya bashi magani, ya mishi abin da ya kamata saboda ya samu sauƙi.
Eh. Na.
Na biyu kuma yana buƙatar likita malami amma na ruhi.
Haka ne. To.
Wanda zai shi kuma wannan shi ma likita ne amma ta fannin shi kuma abin da ya shafi addini.
Eh.
Wato wanda zai gyara mai ruhin shi.
Aha. Ma'ana wancan na farko likitan gangar jiki.
Likitan gangan jiki. Wannan na biyu kuma na ruhin shi ne.
Yauwa, wannan kuma likitan ruhi, haka ne.
Yana da fahimta ne na abin da ya shafi addini na musulunci ko kuma a ba na musulunci ba.
Eh.
Wato akan abin da ya yarda da shi.
Mhm. Haka ne.
Mutum yana buƙatar wannan abun. Yana buƙatar likita ya bashi lafiya, yana buƙatar lafiya na gangan jiki, yana buƙatar kuma malamin da zai bashi lafiya na ruhin shi.
Haka ne. Eh.
Sannan kuma a lokaci guda kuma yana buƙatar shugabanci.
Mhm. Mm.
Shugaba wanda zai Nuna mashi ga abin da ya kamata yi, ga doka kaza, in kai kaza bai kamata ba, in kai kaza ga hukuncin ka na kaza.
Mhm. Ma'ana shi wancan zai tarbiyyar ruhinsa kenan.
Wancan zai tarbiyyar ruhin shi.
Shi kuma wannan na uku shugaba.
Shugaba zai nuna mashi ga abin da ya kamata yi in ya ba kyau ko da nasiha.
Da ƙarfi ko da nasiha. Eh, na'am.
So mutum yana buƙatar wani abin guda uku. So haka a shi ma asibitin yake.
Mhm. To na'am.
Yana buƙatar a samar da marasa lafiya.
Haka ne. Eh.
Yana buƙatar a samar da ma'aikatan lafiyan. Yana kuma buƙatar a samar da mai kula da gudanar da harkokin asibiti.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda yanzu idan misali abu ne sana kawo wannan, idan ka ɗauka misali sai aka ce yau ga mara lafiya ne an kawo, mutum ne haka aka kawo shi sai bai da lafiya. Ciwon nashi ba mamaki na ruhi ne, ba buƙatar likita yake ba.
Mm. Haka ne.
Yana buƙatar likita ne amma likita na ruhi wanda yake abin da ya imani da shi, abin da ya shafi addinin shi ko wani abu nashi, to shi wannan malamin zai iya karantar da shi ya nuna mashi wannan abin ga yanda yake.
Haka ne. Eh. Mm.
So amma idan rashin lafiya ne yana buƙatar kuma likita ne na gangan jiki wanda yake shi kuma wancan masani abin da ya shafi ilimi na addinin shi, na addini na fahimta, ko musulunci ne ko wanda ba musulunci ba, shi kuma bai da wannan sanin abin da ya shafi wannan.
Mhm. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Idan misali ya ji ciwo ne jini na zuba, shi likita ne zai iya cewa ga yanda za a yi jini ya tsaya, ga abin da ya kamata a sa mishi, ga abin da ya kamata yi.
Haka ne.
Amma likitan ruhi shi kuma a lokacin ba aikin shi ba ne, bai san yadda zai mishi wannan abun ba, bai san yadda zai ba.
Mm. Haka ne. Eh.
Amma kuma a lokaci guda shi kuma wancan malami yana da gudunmuwar da zai bayar a zuciya da zai sa mishi a zuciyar shi ya karantar da shi cewa ga haƙƙin da ya hau kan shi a matsayin shi na mai fahimta na addini kaza, musulmi ne shi kuma musulmi ba ne shi, zai ba shi shawarwari saboda shi wannan masani ne akan wannan, likita ne akan wannan abin da ya shafi wannan abu.
Mm. Mm. Ya ba shi shawarwari haka ne.
Sannan sai na uku kuma yana buƙatar shugabanci wanda yake tunda mutane ana mutum ne yana buƙatar a ce mashi to kar kai kaza, in kai kaza hukuncin shi kaza ne, in kai kaza za a yi maka kaza, ya sami mai nuna mashi abu. To kaga ana buƙatar abu uku.
Haka ne.
To haka shi ma asibitin ana buƙatar marasa lafiya.
Mhm.
Idan ba marasa lafiya ba asibiti, idan ba ma'aikatan lafiya ba asibiti, haka kuma idan ba mai gudanar da shi kanshi asibitin babu asibiti.
Shi kansa asibitin. To shugabancin kenan.
Shugabancin kenan. Idan yanzu ka ɗauko aka zo aka zuba marasa lafiya, aka zuba masu aiki,
Mm. Mm.
to wa zai ce musu su yi, wa zai ce musu bari, wa zai ce maka lokacin tashin ka yayi, wa zai ce maka ka tashi a ko kar ka tashi, wa zai ce maka idan kai abu ba daidai ba ya kamata hukuncin ka kaza ne.
Mm. Mm.
Kaga yana buƙatar shugaba wanda ke gudanarwa kenan. Su ne a turanci ake kiransu healthcare services management ko kuma ma hospital administrator.
Haka ne. To.
To su kuma wa'annan da ake kiransu a turanci suna da matuƙar muhimmanci abin da ya shafi lafiya.
Mhm.
Suna da buƙatan misali suna da ilimin na fanni duk abin da ya shafi asibiti.
Haka ne.
Wato za ka samu cewa kaman akwai bambanci da irin ƙasashenmu da irin ƙasashen yanzu da muke a nan inda suka ci gaba.
Mm.
Za ka samu cewa shi wanda yake kula da abin da ya shafi tsarin asibiti, wanda ake kiransu hospital care management, ana kiran shi dean of hospital a turance, shine za ka samu shi shugaba ne na asibiti.
Mm. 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 Mhm. Haka ne.
Amma abin da ya shafi duk wani fanni na asibiti ya karanci wannan abu.
Mm.
Za ka samu cewa akwai bambancin karatun da shi ya karanta.
To.
Ba ana nufi cewa idan ka karanci abin da ake ya shafi tsarin gudanarwa na ayyuka daban, tsarin gudanarwa kuma na aikin asibiti ya sha bamban da tsarin gudanarwa na ayyuka wanda ya shafi aiki ne na yau da kullum.
Eh. Mhm.
Sai za ka samu cewa wanda zai kula da asibiti yake riƙe da asibiti cewa shi ya kula da tsarin asibiti, wato shi ma an koyar da shi wasu abubuwa tun wurin karatun shi cewa ya san abin da yadda ake gudanar da asibiti, ya san kowane aiki na ɓangare na asibiti.
Eh. To. To idan na fahimce ka likita, shi mai gudanar da asibiti zai kasance yana da kaman a sanda ake zaɓin abin da za a karanta.
Na'am.
Wani zai zaɓi medicine, wani zai zaɓi engineering. To a wannan lokacin da shi ma mai aikin gudanarwa zai zaɓa mana a yanayin karatu kenan.
Yawwa, zai zaɓi nashi. Na'am, shi ma a wani lokacin zai iya zaɓi nashi. Kamar ƙasashen da suka ci gaba.
To.
Amma kamar ƙasashen mu za ka samu ba a irin wannan koyar da abun.
Eh. Haka.
Za ka samu cewa mutum ya zo yana riƙe an ce mashi shi ne mai gudanar da asibiti.
Mm.
Amma idan za ka zo za ka fahimci cewa shi kanshi bai san abin da ake kira asibitin ba.
Mm.
Ya asibitin ya kamata ya kasance, ya ya kamata asibitin ya gudanarwa. Idan da likita zai yi kuskure, shi ba zai gane likita ya kuskure ba. Saboda lokacin da yake karatun shi ba a koyar da shi wannan abun ba.
To. Haka ne.
So gudanar da asibiti wani abu ne mai muhimmanci saboda ana maganar asibiti, asibiti wuri ne wanda ya tara mutane masana na fannoni daban-daban, masu ilimi daban-daban. Ka ɗauka likita ne, ka ɗauka ma'aikacin jinya ne, ka ɗauka mai kuɗi abin da ya shafi jini ne, abin da ya shafi magunguna ne, tun daga mai gadi
Kuma su ba irin ba za a ce bariki ba ne ballantana a ba da umarni.
Ba baki ba ne.
Ba makaranta ba ce ballantana a ce principal zai ba da umarni ga malami abin.
Yawwa, ba shi ba ne.
Kowanne nan Dakta ne mai zaman kansa, mai ji da kansa.
Kowanne na a fannin shi mai ji da kanshi ne. To kaga yana buƙatar mai kula da shi, mai kula da sha'anin gudanar da asibitin, ya san cewa yana da ilimin duk wayannan abubuwan da suke tare da shi.
To kaga. Mm. Mm. Kuma ya san su wa yake tare da su.
Ya san su ake tare da su.
Ba zai daka musu tsawa ba, ba zai tashi ka je kai kaza irin.
Ba zai daka matsa ba, yawwa, kuma ya san aikin su, ya san kowanne ga iya aikin shi, ga iya abin da ya kamata yi.
Mm.
Saboda haka ko da wani abu ne ya tashi a asibitin, za ka samu shi ake koma gare shi.
Haka ne. Mhm.
So ya kamata ya san yana da ilimin wannan abubuwan. So amma za ka samu wani an ɗauke shi misali bai da ilimin wannan abun, an ce kuma shi ne mai kula da harkan gudanarwa na asibiti.
Haka ne. Mm.
To za ka samu wasu abubuwan kamar in ka samu ƙasashen mu, za ga asibiti yana tafiya ba daidai ba.
Mm.
Amma wanda shi ke da haƙƙin kula da gudanarwar asibitin ba zai iya gane cewa wannan abin ba daidai yake tafiya ba.
Ma'ana ba waɗanda suka dace ne ake sa ba.
Ba waɗanda suka dace ba ne ake sawa.
Mm.
Yana daga cikin abin da aka samu cewa mutane suna cewa bari su fita waje su je su nemi, su tafi wasu ƙasashe su nemi lafiya.
Mm.
Ai ba wani abu ba ne.
Mhm.
Muna da ƙwararrun ma'aikata a irin ƙasashen mu da sauransu. Amma babban matsalar shine cewa kula da harkar gudanar da asibitin shine ba a ba muhimmanci.
Haka ne.
Ba a ɗaukan kamar misali ai su abin da ya shafi likitanci ko aikin unguwar ko aikin abin da ya shafi yan medical lab masu ɗiba harkan jini, masu tantance gwada jini da sauransu, suna da abin da ake kira council ɗinsu, wato suna da wata hukuma mai kula da su.
Mm. Mm. Mm.
Wato idan ka je kai karatu, ba za ka zo ka fara aikin nan ba sai sun baka takarda shaida, sun gwada ka san cewa lalle kana da ilimin da ya kamata ka fara aikin, ka fara practicing ɗin shi
Mm. Eh, akan mutane.
akan mutane. Ba ana magana kawai saboda misali yanzu kawai ka ce kai likita ne ka je ka yi karatu, a'a kai ma'aikacin jinya ne ka je ka yi karatu, kawai sai ka je ka fara aiki ba. Suna buƙatar, suna da wannan council ɗin nasu, wato wannan hukumar tasu masu tantancewa, su duba ka, su baka jaraba, su gwada ka, sannan su tabbatar cewa lalle haka ne ka cancanci ka yi wannan, sannan su baka shaida na cewa to wannan lasin an baka shaidan cewa za ka iya zuwa ka yi aikinka duk a kowane asibiti ne.
Mm. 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 Abin da ya zo da shi. Mm.
So wannan abin yana daga ciki. To za ka samu cewa abin da ya shafi aikin gudanar da asibiti sai ya zama na kamar irin ƙasashen mu babu wannan, amma kamar sauran ƙasashe irin nan za ka samu akwai wannan.
Mhm. Haka ne.
Za ka samu babu irin wannan abubuwan.
Eh.
Za ka samu an ɗauki mutum misali ba abin da ya shafi asibiti ya karanta ba, ba abin da ya shafi gudanar da asibiti ya karanta ba, amma za a ɗauke shi a ce ya zo ya rinka gudanar da abin da ya shafi harkokin asibiti.
Eh. Mm. Haka ne.
Ba muna magana ka a ba mutane aiki ba da sauransu ba ne.
Eh.
Aikin lafiya, abin da ya shafi asibiti, wuri ne wanda yake na lafiya, wuri ne kuma wanda yake da muhimmanci, wuri ne wanda yake ba a wasa da shi.
Ya kamata a nemo wanda ya dace da wajen.
Ya kamata a nemi wanda ya dace ne. Idan kuma wanda suke wurin ba su da ilimin, to a ba su dama su je su nemi ilimin.
Mm. To shi zama kamar management kenan, abin da ya shafi.
Shi ne ake kira management na gudanarwa.
Mhm.
Kamar irin ƙasashen za ka samu cewa ai ba wai likita shi ke riƙe da asibiti ba. Su wa'ina irin nan ƙasashen da suka ci gaba za ka su suke riƙe da asibiti.
Eh. Mm, likita.
Ba likita ba ne.
Mm.
Kaga mu kuma a irin ƙasashen mu shi likita shi ke riƙe da asibiti.
Mm.
Amma su a nan likita ba shi ke riƙe da asibiti, yana kula da ɓangaren abin da ya shafi likitanci ne, ɓangaren inda likitoci suke.
Eh.
Shi ne shugaba a wurin.
Amma shi ba ya je ya karanci likitanci ba ne.
Shi ba ya je ya karanci likitanci ba ne.
Mm.
Shi wannan abin da ya karanci tsari yadda ake gudanar da asibiti ne.
Gudanarwa, ya karanta, ya karanci asibiti da yadda ake gudanar da shi.
Yadda ake gudanar da asibiti. Saboda haka kowane ma'aikacin asibiti ya san aikin shi, ya san ga yadda ya kamata ya gudanar da aikin shi.
Mm. Haka ne.
To wannan abun yana da gayan muhimmanci abin da ya shafi shi gudanarwa na asibiti. To za ka samu cewa daga wannan shine za ka an aka samu wannan shine misali ake kiran shi hospital administrator ko healthcare services management kamar suke kira a nan.
Mm.
Za ka samu cewa an same shi wanda shi yana da ilimin wannan abubuwan.
Mm.
Ya san abin da ake kira, za ka ana kiransa a turanci abin da ya shafi hospital standard, hospital planning, hospital safety,
Haka ne. Mm. Mm.
duka sauran irin wannan abubuwa, patient safety, patient right, haƙƙin mara lafiya.
Kowanne yana da ofisinsu, kowanne da shugaban mai gudanar da wajen.
Kowanne fanni, kowanne yawa, kowanne fanni asibiti idan ka ɗauki shi wannan wanda ya karanci wannan abun, ya san kowa aikin shi, ya san abin da ya kamata yi.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda a karatun da yake dan an koya mishi wannan abubuwan.
Mm. Haka.
Yana karatun ne tare da su masu karatun likitanci da masu karatun unguwar da masu karatun duk wannan abubuwan.
Mm.
Saboda haka duk wasu abu da suke suna ɗaukan fannin karatu tare.
Haka ne.
Amma shi kuma a lokaci guda yana kula da abin da ya shafi gudanar da asibiti ne. Akwai kuma abubuwan inda shi yake ƙwarewa kenan.
Mm. Eh.
To saboda haka lokacin da aka zo ɗaukan aiki za ka samu cewa suna daga ciki.
Su masu gudanar da asibiti, masu gudanar da wannan tsare-tsaren, su za su ɗauki ma'aikata na lafiya.
Su ne za su ɗau ma'aikatan.
Duk da yake wurin ɗaukan ma'aikatan lafiya za ka samu cewa dole akwai likita, akwai unguwan ma'aikacin jinya na kowane fanni.
Mm.
So amma shi yana daga ciki.
Haka.
Sannan za a zo a duba shin wannan likitan ma'aikacin za a ɗauka, shin ya cancanci a ɗauke shi?
Mm.
Ai idan za ka lura misali, ai su a fannin abin da ya shafi likitanci za ka samu cewa bai yiwuwa a ɗauki wanda shi ba ƙwararre ba ne a fannin, ko fannin shi kuma abin da shafi shi ma'aikacin jinya, ko fannin ma'aikatan su masu kula abin da ya shafi jini.
Eh. Mm. Ƙwarai da gaske. Eh.
Saboda me?
Haka.
Suna da wannan hukumar mai kula da ba su takarda shaida na cewa ka gama karatunka, ko a ina ka gama karatun sun duba sun gani sun yadda, to ga takardanka mun baka ka je
Mm. Ko ina yana iya yin aiki.
kana iya aiki.
Haka ne.
So amma abin da ya shafi gudanarwa a asibiti a irin ƙasashen mu babu.
Mm.
Wani za ga an zo an ɗauke shi ba abin da ya shafi asibiti yake na gudanarwa yake ba, amma an zo an ce shi ne zai zama yana gudanar da asibiti.
Mm. Mm.
To shi kuma a lokaci guda idan likita, shi likitan ya riga ya san ga abin da ya dace ko kuma yana ne buƙatan wani abu, amma shi wannan mai harkan gudanarwa a lokacin shi kuma bai iya fahimtar abin da likitan yake iya wannan, saboda shi bai san abin ba.
Eh. Mm. Eh.
Abin da ake buƙatar shi cikin gaggawa ne, abin da ba bai kamata a tsaya ana mai wannan abu ba ne, duk irin wannan abubuwan wanda yake yana buƙatar a ce shi mai gudanar da asibiti yana da wannan ilimin ya san su.
Mm. Haka ne. To shi kamar yadda aka bayyana cewa shi mai gudanarwa wanda zai gudanar da asibiti akwai abin da yake karanta.
Na'am, na'am,
To za ka ga kamar abin da ya shafi irin principals a secondary school ko irin CBC, ba kai tsaye daga ya gama karatun ake kai shi ba.
na'am, na'am,
A'a, sai ya samu wasu shekaru yana koyarwa, musamman na secondary haka ta gaba da firamare, makarantun gaba da firamare, za ga sai ya daɗe yana koyarwa.
na'am. Eh,
Ko da ma na firamare ɗin ya yi cuɗanya da malamai, ya sanya ɗalibai suke, to daga ƙarshe sai ka ga bayan ya samu wasu shekaru yana koyarwa sai a ce shine shugaban makaranta.
eh, eh. Yauwa.
To shi ma shugaban asibiti ana sa shi ya zamana yana cuɗanya da likitoci, ma'ana zai fara daga leburanci ne, lebura ne shi, yana cuɗanya da ma'aikata da likitoci da marasa lafiya, sannan ta kai ta kai ta kai har ya zamana ya shugabanci wajen, ko kuwa daga sama kawai ake turo shi?
Na'am, na'am. Yauwa. Watan kaman ƙasashen irin kamar inda muke, ƙasashen da suka ci gaba haka, watan za ka samu cewa tun wurin karatun yana aiki a asibiti yanda ka ga ma'aikacin jinya, yanda ka ga likita ke shi ma haka yake.
Mm. Eh. To. Eh.
Yana karatun duk abu ɗaya yana yi, yana wannan abun na asibiti, yana shiga asibiti.
To. Yana shiga asibiti.
Shi ne ake kira a turanci ana kiran shi internship.
Mhm.
Duk yana wannan abun. Kamar yanzu a tura ba zan zurutun karatun ba yake, a aikace yana yi, yana yi aikace, yana yi kuma a aji.
To ba zunzurutun karatun zai je ta yi ba kawai. A aikace ma yana yi ne. To haka ne.
Sannan idan su sa za ka gani su idan ka za ka ɗauka za ka ce duk likitoci ne kawai.
To.
Yanda kan likita zai sa kaya haka shi ma yake sa kaya.
Eh.
Zai shiga a yanda in ɓarayin da ake duba mara lafiya ne da shi za a zo a duba. In ɓarayin wurin ɗiban da shi duk komai da ake na sai ya je ya ga yanda ake ya koyi duk yanda ake wannan abubuwan.
Mhm.
Ɗaukan hoto ne da komai da ka sani.
Mhm.
Duk sai ya yi wannan abun ya sani.
To in haka ne zai zamana shi mai gudanarwa shi ma zai zamana akwai ɓangare ɓangare. Ba lallai ya zamana duka asibiti ke kula da shi ba.
Na'am.
Ta yiwu ɓangaren fiɗa yake kula da shi kawai.
Eh dama. Na'am.
Ta yiwu ɓangaren duba marasa lafiya, ta yiwu ɓangaren 'yan tsautsayi iya nan ne yake kula da shi.
Na'am. Yauwa.
Ta yiwu kuma a samu wanda shi gaba ɗaya ya haɗa komai, shine wanda zai iya riƙe asibiti kenan.
Yauwa. Yauwa. To watan akwai dama shi da muke muna magana akan shi gaba ɗaya misali shi mai kula da asibiti gaba ɗaya harkan gudanarwa akwai babba mataki mataki ne.
Eh. Eh.
Akwai mataki na sama, akwai na ƙasa, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe.
Mhm. To akwai na ƙasa. Mhm. Mhm.
Watan za ka samu cewa a asibiti idan akwai shi babba wanda yake shine shugaba na gudanarwa na tsare-tsaren asibitin gaba ɗaya.
Mm. Na asibitin gaba ɗaya. Mm.
Sannan yana da mataimaka. Sannan a kowane fanni idan aka ɗauki fannin ɓangaren likitoci, fannin ma'aikatan jinya, fannin masu ɓangaren magani, fannin masu ɗiban jini, duk marasa duk wani abu, to su ma akwai shugaban gudanarwa a wurin.
Mm. Mm. Duba marasa lafiya. Kamar dai tsarin jami'a in an ce akwai VC, za ka samu akwai dean dean haka abun nan.
Yauwa, yauwa. To su ma duk asibiti akwai wannan.
Mhm.
To amma dukkansu suna aiki ƙarƙashin
Mhm. Shugaban gudanarwa.
shugaban, kamar shugaban gudanarwa ne.
Kamar dai VC a jami'a. Mhm.
To abin da muke magana nan shi shugaban gudanarwan yana buƙatan yana da ilimin wayannan abubuwan.
Mm. Dukkanin ɓangarori.
Duka wannan ɓangarorin.
Mm.
Kamar yadda ake koyar da mutane a irin nan ƙasashen.
To haka ne.
Saboda su suna da wannan course wanda ake kira shi course ne na koyar da aikin gudanar da aikin asibiti.
Mhm. Haka.
Kamar abin da ake kira a turanci idan kai wannan koyarwan Abin da ya shafi lafiya ne shi. Shi za ka yi aiki, akwai abin da kira direct service da indirect service. Watan za ka iya aiki a wurin da yake kamar asibiti inda ake yi ma ma'aikata, ake ma marasa lafiya aiki kai tsaye.
Mm.
Za kuma ka iya aiki a wasu kamfanunnuka wanda yake misali kamfanin yin magunguna ne da ya shafi lafiya, a'a kamfanin yin kayan yin aikin asibiti ne.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Saboda abin da ya shafi lafiya ne.
Haka ne.
Za ka iya zama mai kula da wannan a fannin. Saboda tun farkon karatunka ka yi karatu ne a kan abin da ya shafi gudanar da harkar lafiya, gudanar da ko me ya shafi lafiya, kayan lafiyan ne, gudanar da wannan ɗin.
Eh. Eh. Haka, haka ne.
To saboda haka duk a wannan abin da ya shafi kayan aikin lafiya ko me za ka iya zama shugaba yanda ake gudanar da wannan abun, za ka iya zama mai kula da yanda da wannan abubuwan.
Mai gudanar da wajen. Mhm.
Saboda tun farkon karatunka ka samu wannan ilimin na yin wannan abubuwan.
Mm. Mm. Haka ne.
To ana buƙatar shi mai kula da asibiti saboda aiki ne wanda yake abu ne wanda yake yana da muhimmanci.
Eh.
Kamar yadda masu kallon mu suke magana, ya kamata tabbas haka ne, yana da muhimmanci sosai.
Mm.
Saboda shi idan ya zama cewa shi mai kula da gudanar da asibiti bai san abin da yake ba, za ga asibitin bai tafiya daidai.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda shi abin da yake buƙata kullum yana buƙata cewa yau asibitin me aka yi, ya marasa lafiya suka kasance, an kula da su sosai.
Mm.
Dole haƙƙin shi ne a kowane rana ya duba wannan abu, ya san da wannan abu.
Mhm.
Wani irin matsala aka samu, ya za a magance matsala, me matsala me asibitin ke fuskanta, wani ƙalubale asibiti na ke fuskanta, ya za a kuma in magance shi.
Mm. Mm. Mm.
An ɗibo min da kuɗi, an turo min da kuɗi daga sama, wani suka ba asibitin sun sa ni ne shugaban gudanar da asibitin, ya za a in kashe wannan kuɗin, ya za a biya ma'aikata kuɗinsu, ya za a yi wasu ma'aikatan daga ciki wanda muna tunani ya kamata su je su ƙaro ilimi a kan inda suke aiki, ya za a yi mu tura su je su ƙaro ilimi.
Mm. Mm. Mhm. Haka ne. Mhm. Haka ne.
Duk aikin shi ne wannan.
Haka ne.
Ya za a yi kuma mu ɗauki ma'aikata ƙwararru, duk yana daga cikin aikin shi.
Mm. Kuma kamar yadda muka sani, shi asibiti ba ya keɓanta da likita da mai jinya ba.
Ba ke yawwa akwai masu shara, yawwa akwai masu gadi, yawwa duk suna ƙarƙashinsa ne, duk suna ƙarƙashinsa ne.
Hatta akwai masu shara, akwai masu tsaftace asibiti, akwai masu dafa abinci irin wannan. Duk dai suna ƙarƙashinsa su ma nan. Kamar nan da suke da yawan shan shayi, akwai mai raba shayi ma za ka gani.
Akwai mai raba shayi, yawwa za ka gani, yawwa to yawwa za a kai mishi.
Duk zai kai likita, kowane likita za a je a kai masa.
Za ka samu sunan kamar ɗabi'a ya zama abu ne, saboda kaga haƙƙin shi mai kula da gudanarwa ne zama da cewa duk wannan abubuwan da wani ma'aikaci a asibitin shi yake buƙata wanda ke haƙƙin shi ne ya kamata a ce ya samar da shi.
Haka ne. Mm. Mm.
Ai ba likita ba ne zai ce ya kamata a samar mun da ruwan sha a inda nake zaune ba.
Mm.
Shi mai kula da gudanar da asibiti ya san cewa ya kamata ana buƙatar ruwan sha a ajiye saboda yana buƙatar idan yana aiki ya sha ruwa, ruwan sanyi ne ko ruwan zafi, yana buƙatar kaza.
Mm. Mm. Haka ne.
A'a, hatta ofishin da yake zama yana da buƙatar kaza da kaza da kaza.
Ta yiwu kicin ma yake buƙata ba wai.
Ba wai wannan ba. To duk wani abu da yake buƙata haƙƙin mai gudanarwa ne zama cewa shi ne zai samar da wannan abubuwan.
Mm. Mhm. Mataki mataki kowa.
Mataki mataki ne. So shi babban gaba ɗaya wanda ake kira shi dean ɗin gaba ɗaya shugaban, kaga shi ne ke kuma a turanci ana kiran shi dean of the hospital, kamar ana suke kiran shi.
Haka ne. Mm. Shi ya ake kiransa sunansa? Aha. Mhm.
Amma kamar za ka samu suna a irin ƙasashen mu za ka suna kira director of admin na asibiti.
Mhm.
Amma kamar irin nan ƙasashe suka ci gaba suna kiran dean of the hospital.
Haka.
Shi shugaban asibiti ne gaba ɗaya.
To haka.
Mu kuma a can shugaban asibiti gaba ɗaya shine medical director ne.
Eh.
Shi likita ne ke zama shugaban asibiti gaba ɗaya.
To. To.
Su kuma a nan a'a shi ne ake kira dean of the hospital, shi shine manajan asibitin ba, eh shi manajan asibitin ne gaba ɗaya.
Shi ba likita ne kawai. Mhm. Haka ne.
Saboda haka
Ma'ana mu can ba ci gaba ba ne ya zamana an samu wani ƙwararren likita an bashi asibiti ya riƙe.
a lalle ba ci gaba ba ne.
Ba ci gaba ba ne. To.
Saboda abin da ake magana ana in ka lura cewa misali za ka samu cewa kamar irin wanda aka ɗauki wanda yake ƙwararre ne shi a fannin yadda ake samu gudanar da asibiti, za ka samu cewa duk yana da wani ilimuka.
Mm.
Akwai kowane haƙƙi na ɓangare na asibiti kamar yadda muke magana, akwai ma'aikatan jinya, akwai likitanci, akwai likitoci, akwai kuma ma'aikata abin da ya shafi magunguna, wato su ne pharmacists kenan.
Mm. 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 Eh. Eh.
Akwai abin da ya shafi ma'aikata masu kula da abinci, abincin da asibiti zai mara lafiya da ya kamata ci da sauransu, da duk waɗannan ma'aikatan lafiya wannan ɗabuwan.
Mm. Haka ne.
So idan suna da buƙata sukan rubuto ne zuwa wurin wa?
Haka ne. Mm. Mm.
Zuwa wurin shugaban asibiti.
To.
Idan misali yanzu sai likita da ma'aikacin jinya, misali zan baka misali, sai za su tafi misali za su suna buƙatan abu iri ɗaya, misali suna buƙatan ko da kofin ruwan nan ne suke buƙata, sai likita ya zo yana buƙata, sai ma'aikacin jinya ya zo yana buƙata, sai pharmacy shi ma ya zo yana buƙata, pharmacist ya zo yana buƙata, shi mai wani masu harkar magani, ko kuma medical shi kuma ma'aikacin masu ɗiban jini suna buƙata.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Eh. Eh. Mm.
So idan misali duka suna buƙata, kaga Duk da yake akwai abin da ake kira a turance priority na wanda ake ɗauka.
Eh.
Shi kaga misali ai wanda za a tura ma abun likita ne.
Mm. Shi ne.
Tunda shi ne shugaban abun gaba ɗaya. So kaga misali ai likita abin zai fara duba mutanen shi.
To haka. Mm.
Saboda shi likita yana wannan ɗin shi kenan.
Eh.
So amma idan ka ɗauki shi wanda yake gudanarwan harkan gudanarwa yake, shi ya san kowane ɓangare, ya san ga haƙƙin da ya kamata a bashi a matsayin shi na ma'aikaci iri kaza, ga abin da yake buƙata, ga abin da yake buƙata.
Haka. Mm. Mm. Eh. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Shi ma likitan ya sani, amma abin da ke so ka fahimta, shi likita ba harkan gudanarwa yake yi ba, yana yin harkan menene?
Mm. Ba da lafiya ko kula da mara lafiya.
Harkan ba da lafiya yake.
Na'am.
So amma harkan tsare-tsare da gudanarwa yana daga cikin shi wannan wanda alhakin ya ɗaura akan shi.
Mm. Haka ne.
To yana buƙatan cewa shi ne ya kamata ya haƙoƙi.
Ma'ana kula dai da haƙƙoƙi, wa ya kamata ya fi cancanta a bashi haƙƙi kaza, kamar in hutu ne kowa yana buƙatar, kamar yadda aka ba da misali likitoci, wannan yana buƙatar zai je hutu, wannan zai je hutu.
Yauwa zai je hutu wani, yauwa
To wa ya fi cancanta a bashi hutu ya tafi ko ƙarin karatu ko wani abu makamancin haka.
ko da sauransu abubuwa. So kaga abu ne wanda yake ya kamata ake duba.
Eh. Mm.
A'a, yana da a cikin ma'aikata na ya kamata su je su ƙaro ilimi saboda ba su da ilimi akan kaza.
Mm. Mm. Haka ne.
Ba yanzu misali zaka ɗauki irin waran asibitocinmu, zaka samu abu ne ake amfani da shi sama da shekara 10, amma shi ake ta maimaitawa.
Eh. To likita, za mu ɗan huta don masu kallon mu su ma su ɗan tsahirta kafin mu dawo.
Na'am. Okay.
To masu kallon mu ɗan huta kaɗan sai mu dawo mu ɗora ku.
Insha Allah.
In sha Allah mu gode bisa kasancewar ku tare da mu.